Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Gwajin ƙwaƙwalwa, lauyoyin Abdul Jabbar sun janye daga kare shi. Ado Gwanja zai iya fuskantar shari'a kan kalamansa ga malamai. A ci gaba da zaman sauraron karan malamin da ake yi, duka lauyoyin Abdul Jabbar ba su halarci zaman kotun ba na ranar Alhamis. Wakilin BBC da ya halarci zaman kotun ya ce lauyan Abdul Jabbar ɗaya ne ya je kotun, Barista Haruna Magashi. Kuma take ya ce ya janye daga wakiltar malamin. Ya kuma ce sauran lauyoyin su ma sun janye daga kare Abdul Jabbar, shi yasa dukkansu babu wanda ya halarci zaman kotun. An ɗage sauraron ƙarar malamin zuwa 2 ga watan Satumba. A bayanin sakamakon gwajin asibitocin da aka gabatar wa kotun, asibitin Dawanau na masu matsalar ƙwaƙwalwa ya ce an taɓa kwantar da Abdul Jabbar a asibiti na tsawon kwana 4 a baya. Lokacin da ya taɓa yin rikici da 'yan uwansa, an taɓa kwantar da shi a asibitin na kwana 4, amma ba taɓa yi masa gwaji ba kuma ba taɓa ba shi magani ba, in ji mai karanto bayanin a gaban kotu. Alƙali Ibrahim Sarkiyola, wanda yake yin shari'ar, ya tambayi sakamakon asibitin Murtala da aka kai Abdul Jabbar domin yi masa gwajin kunne, saboda gaza amsa tambayoyin da aka yi masa a zaman kotun na baya, wanda ake tsammanin ko ya samu matsalar kunne ne. A sakamakon gwajin kunnen da muka samu daga asibitin Murtala, an tabbatar da cewa Abdul Jabbar ba shi da matsalar kunne ko kuma ji ko kaɗan, mai gabatar da bayanin ya ce. Alƙali Yola ya ce ya amince da buƙatar lauyoyin Abdul Jabbar na janyewa daga kare malamin. An ɗage sauraron ƙaran malamin zuwa ranar 30 ga watan Satumba shekara ta 2021. A nan wani bidiyo na Sheikh Isa Ali Pantami da uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta wallafa a shafinta ya jawo cece-kuce, inda aka dinga fassara ƙarin bayanin da ta yi da dalilin ta na wallafa bidiyon da ma'anoni daban-daban. Aisha Buhari ta ɗora wani bidiyon Sheikh Isa Ali Pantami inda ministan yake bada fallar ciyarwa saboda Allah a wani tafsir da ya gabatar. Inda malami yake cewa Allah subhanahu wata'ala yana cewa su daina jin tsoro idan sun ciyar da dukiyarsu saboda Allah, Allah zai kula musu da 'ya'yansu da suka bari. Har malam ya nemi alaran maguni Abdullahi Abba Zaria da ya kawo wata ayar da ke nuni akan cewa masu ciyarwa saboda Allah su ne suke da gadon aljanna. Alaramma ya kawo ayar amma kuka yake yi, alaramma da malam duk kuka suke yi, wanda ƙarshe dai dama ana gab da tashi daga tafsir ɗin ne malam ya rufe. To shine bidiyon da Aisha ta ɗora a shafinta na Instagram, inda ta ƙara da cewa reminder, a cire tsoro a yi abin da ya dace. Gidajen jaridu da masu shafukan sada zumunta da ɗaiɗaikun mutane sun yi ta fassara wannan bidiyo da cewa uwar gidan shugaban ƙasan ta ce ciki shehin malamin, inda ta ce ya cire tsoro ya yi abin da ya dace, ma'ana tsoro ya hana malamin yin abin da ya dace. Wanda wasu kuma ke ganin san ba hakan bane, balma abin da uwar gidan shugaban ƙasan ke nufi shine mahukunta su cire tsoron talauci ko wani abu su yi abin da ya dace. Inda za a ƙara fahimtar ba da malamin take ba shine wani rubutun da ta ƙara yi a gaba, ta sake wallafa bidiyon ta rubuta tafsir na malam kan tsoron Allah ba tsoron mutum ba. Da aka cire tsoro da san kai aka shiga jihar Zamfara, abubuwa sun fara kyau, sai a dage a shiga sauran wurare da ke buƙata haka. Sai dai za ta iya yiwa masu saurin bayyana cewa uwar shugaban ƙasan ta ciki malamin sun yi hakan ne kasancewa uwar gidan shugaban kan kalubalanci malamin a kwanakin baya kan wasu al'amura a shafinta, wanda hakan ya sa suka fassara wannan karan ma kalubalantar tasa ta yi. Daga masana'antar Kano kuwa, maganar da shafin Punch House suka wallafa cewa Ado Gwanja yayi a wata hira da suka yi da shi na neman saka mawaƙin a tsalla-tsalla. Domin kuwa kalamin ya ɓata ran wasu daga al'ummar musulmi, ciki har da malaman addini. Wanda idan ba ku manta ba, a shekaran jiya mun kawo muku martanin da wani malami ya yi masa. A yau kuma wannan ɗan gwagwarmayar mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Muhammad Lawan Gusau shine tare da haɗin gwiwar wasu malamai suka aika da takardar gargaɗi ga mawaƙin da kiran ya fito ya janye kalamansa kan malaman ko ya fuskanci fushin hukuma. Domin taɓa darajar malaman tamkar taɓa darajar annabawa ne, don an ce malamai magada annabawa ne. Inda a takardar ya bada misali da mawaƙa da maɗaukaka da dama da suka fuskanci hukunci duk da kuɗi da ɗaukaka da suke da shi, balle Ado Gwanja. Takardar da Muhammad Lawan Gusau ya sa wa hannu ta fara da cewa buɗaɗɗiyar wasiƙa ga al'ummar musulmin duniya, martani ga ɗan wasan Kannywood Ado Gwanja bisa ga kalaman da ya faɗa a kafafen sada zumunta na zamani, inda ya ce ayyukansa ya fi abin da malaman addini suke yi na yaɗa addinin musulunci. Assalamu alaikum zuwa ga dukkan al'ummar musulmi. Abin da matuƙar tada hankali a lokacin da na ji wani ɗan wasan Kannywood mawaƙi yake faɗin cewa ayyukan 'yan Kannywood ya fi yin tasiri ga al'umma da kuma matasa fiye da ayyukan da malaman addini ke yi a cikin al'umma.
Waƙa ko nishaɗantarwa bisa ga kowane irin nau'i ba abubuwan da za a haɗa da yin wa'azin addinin Musulunci da malamai ke yi, wanda ayyukan sai ta'allaka ne kan Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san irin mummunan tasirin da wasannin da 'yan wasan Kannywood ke yi a zukatan matasanmu. Kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa wajen hana wasu gurɓatattun 'yan wasan suna ɓata tarbiyyar matasanmu ba, ba tare da an taɓa musu birki ba. Irin wannan ayyuka da Ado Isa Gwanja yake yi babban manuniya ne ga ire-iren R. Kelly, shahararren mawaƙi na ƙasar Amurka, wanda aka zarge shi da laifukan cin zarafin ƙananan yara. Don samun ƙarin bayani, kana iya bibiyar kafar sadarwa ta Google, R. Kelly da gwamnatin Amurka don samun ƙarin bayani. Wannan halin da Ado Gwanja ya nuna tamkar fito na fito ne da malaman addinin Musulunci, wanda Musulunci ya alakanta su da cewa malamai magada annabawa ne. Wannan kamar kana sa'in sani da annabawa da suka gabata. Shi Ado Gwanja kar ya ɗauki kansa a matsayin wata tsiya dan ɗan abin da ya mallaka a masana'antar Kannywood, inda a wani lokaci yakan yi shiga irin ta Daudu a cikin wasan kwaikwayo. Wace irin shiga ce haka mafi kaskanci? Irin abin da yake yi alama ce ta nuna halin ko in kula da fakewa da cewa ana bada kyakkyawan tasiri ga matasan mu, wanda kuma ba haka bane. Duk kuɗinka ba kai waɗannan mawaƙan Amurka biyu ba, kamar su R. Kelly da Michael Jackson na ƙasar Amurka. Misali, R. Kelly yanzu ana tuhumarsa da cin zarafin yara ƙanana, wanda duk duniya ta sani. Saboda haka kaka sha'afa, dan shi ma yanzu yana fuskantar tuhume-tuhume daga gwamnatin Amurka. Kuma kai baka kai ba, ba kuma za ka kai matsayin shugaban Prime Minister Italiya Silvio Berlusconi, wanda shine mutum na 190 a cikin masu arzikin duniya, kamar da jaridar Forbes ta wallafa a shekara ta 2018, wanda kuɗin da ya mallaka ya kai misalin dalar Amurka miliyan 80. An zarge shi da yin fasikanci da wata yarinya 'yar ƙasar Morocco 'yar ƙasa da shekara 17, wanda ya haɗe ta wajen walimar ranar masoya don karama wasu matan guda 10 mai suna Ruby Rubakori. Marigayin mawaƙin Amurka Michael Jackson shi ma an zarge shi da cin zarafin yara ƙanana a Amurka. Bugu da ƙari, tsohon shugaban ƙasar Gambia Yahya Jammeh shi ma wasu mata uku sun zarge shi da yin lalata da su da ƙarfi da yaji lokacin da yake kan mulki. Ƙungiyar mai rajin kare wanda aka zalunta suka wallafa. A ƙarshe, al'ummar musulmi na amfani da wannan dama da umartar shi wannan ɗan wasan kwaikwayo Ado Isa Gwanja da ya gaggauta ba malaman addinin Musulunci haƙuri, wanda ya kaskantar da ayyukan da suke yi, ya kuma ba mu ayyukan Kannywood fifiko fiye da ayyukan malaman addini, wanda ba haka bane. Rashin ba mu waɗannan malaman addini haƙuri, ba mu da wani zaɓi banda mu ɗauki matakin doka da oda don bin haƙƙinmu. Ba za mu yadda da a riƙa taɓa mutuncin malamanmu na addini ba, don suke koyi da abin da annabawa suka bari wajen yaɗa addinin Musulunci da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mawaƙi mai ɗauke da sunan Musulunci bai kamata ya riga wargi da ayyukan da manyan malaman addini ke yi ba. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Daga Lawal Muhammad Gusau, shugaban makarantar Ma'ahad wal Masjid lil Mahrum, a madadin musulman duniya. Kana ya rattaba sa hannunsa. Baya ga haka, wadan sojan malamin addini kuma Adam Ashaka da ke faɗakarwa da wayar da kai a shafukan sada zumunta, shi ma ya martani ga mawaƙin, ga abin da ya ce.
Rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusuli wa kana Allahu azizan hakima. Allah say all the prophet of God, they are give out a good news and they are also code warners. Li Allah, in order yakuna linnasi ala Allahi hujjatan ba'da rusuli. Allah say in order that mankind will have no any excuse, any plea in the day of judgment after sending those prophets. So that is the purpose of sending those prophets to the whole congregation of mankind. A verse in Surah Al-Ahzab, Allah said, Ya ayyuhan nabiyyu, O you Prophet Muhammad, inna arsalnaka, I send you shahidan, as a witness against the whole congregation of mankind from every geographical location. Mubashiran, as also a giver of a good news, wa naziran, and also a code warner, wa da'iyan ilallahi, as a one who is establishing Allah communication, inviting people to religion of Allah bi iznihi, with the permission of God Almighty. Wa sirajan mubira, you are a like lamp separated light to the whole congregation of mankind. So this is the duty of all the prophet of God. In Surah Al-Nahl, Quran chapter 16 verse 30, when Allah said, "Walaqad ba'asna fi kulli ummati rasulan an ibudullaha wattanibu tagut." Allah said we have sent to each and every generation, every ummah, every community. Allah said we have sent a guide. The central core of the message is to believe in only one true God and to shield from every kind of abomination. To he Allah ya ce faminhum man hudallahi, a cikin su mutanen da muka tura wa manzanni, Allah ya ce faminhum, wayansu daga cikin su, man hudallah, he wayansu suka karɓi shari'a, meaning suka karɓi abun da manzannin suka zo musu da shi. Wa minhum man haqqat alaihi dalala, wayansu kuma daga cikin su ne he suka ƙi su karɓi abubuwan da manzannin suka zo musu da shi. Abun da ya zo ga muku wannan misalin shine, kwanan nan wani mawaki Ado Gwanja ya faɗi wata magana, zaga yana ta yawo a social media, wai yanda ake sauraron waƙoƙinsu ba a sauraron wa'azi haka, yanda ake sauraron su ba a sauraron malamin addini haka, yanda ake son su ba a son malamin addini haka. Ya mutane suna ta zagin, suna ta tsine mar. Nace dan me za ku tsine mar? Maganan da ya faɗa gaskiya ne. Wannan shine abun da Qur'ani Da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar, ba a taɓa yin wani al'umma da Allah ya koyar musu manzo face he mutanen da za su yi imani su bi wannan koyarwar manzon ba su da yawa. Shi yasa in kana karanta Qur'ani sai ka je ayoyin Qur'ani, Allah na cewa qalilan ma tu'minun. Allah ya ce ai ɗan kaɗan ne suke imani a cikin mutane. Qalilan ma tazakkarun. Allah ya ce kaɗan ne daga cikin suke wa'azantuwa. Yawancin mutane ne sun fi son waƙoƙi da kiɗe-kiɗe da sauransu. Aya ta cikin Suratul Lukman, aya ta 6, Allah ya ce wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi li yudilla an sabilillah. Haka Allah ya ce wa minan nasi, wa'insu daga cikin mutane, lahawal hadis li yudilla an sabilillah. Lahawal hadis, Abdullahi Abbas ya fassara abin da ake nufi, yace huwal gina, huwal, ana nufin waƙa. Haka Allah ya ce yawancin mutane sun fi me, sun fi so, sannan kuma sun fi biye waƙe-waƙe da sauransu akan karatun Qur'ani. Saboda haka maganan da wannan Ado Gwanjan ya faɗa, wannan maganan nashin gaskiya ya faɗa. Sannan kana karanta ayoyin Qur'ani kuma za ka ga duk inda Allah ke maganan wuta ko aljanna, za ka ga Allah yana alkawarin ya cika wutar da mutum da aljanna, amma ba inda Allah ya alkawari ya cika me, ya cika aljanna da mutum ko aljanna. Saboda ita shari'a Allah ce wa hadainahu najdain, inna hadainahu sabila, imma shakiran wa imma kafura. Haka in hanyar take. In ka ga dama ka bi hanya ta ƙwarai, in ka ga dama me, kada ka bi hanya ta ƙwarai. Duk abun da kai mala'iku za su rubuta, iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ranan da za a ce maka karanta littafinka. Saboda haka wannan abun yake duk ayoyin Qur'ani, dukkan manzanni da suka za ga mutanen da suke taɓewa sun fi wanda suke shari'a yawa. Walaqad zara'ana li jahannama kasiran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yusiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce ulaika humul ghafilun. Kuma Allah ya ce walaqad zara'ana li jahannama kasiran. Allah ya ce da yawa daga cikin mun halicci wutan jahannama. Dalilin halittanta shine me? Allah ya ce kasiran minal jinni wal insi. Ado Gwanja, ko baka jin Larabci, dan aka ce ma kasiran, ka san da yawa. Wannan da yawan da suke jin waƙoƙin naku su ne wannan ayan a cikin Suratul A'raf. Allah ce kasiran, da yawa, minal jinni wal insi, daga cikin kangararrun aljanu da mutane, kasiran minal jinni wal insi. Allah ce da yawa daga cikin su wuta za su tafi. Haka yan Qur'ani suka tabbata. La amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. He mun cika wutan jahannama da mutum da aljanna. Kaga masu yawa din kenan. Dama kaɗan ɗin ne suke imani. Qalilan la qalilan ma tu'minu. Allah ya ce kaɗan ne suke imani. Kamar yadda Gwanja ce kaɗan ne suke jin wa'azi. Dama magana haka take. Kuna ganewa? La amla anna, a wata Allah ya ce yawma naqulu li jahannama halim talati, ran da Allah zai tambayi wutan jahannama kin cika, qalu hal min mazid, sai ban cika ban, akwai ƙari a kawo. Shine wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta iza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. To saboda haka wa'annan maganganun dama tun farkon duniya har yau abun haka yake. Duk mutanen go suna kiɗe-kiɗe, suna waƙe-waƙe da sauransu, to za ga sun fi samun supporters. Mutane sun fi biye wa rayuwar duniya, sun fi fifita rayuwar duniya akan lahira. Tun farkon duniya haka duniyan take, kuma ba taɓa canzawa ba. Saboda haka maganar da shi wannan Ado Gwanja ɗin ya faɗa gaskiya faɗa. Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu. Allah ya ce lalle wa'annan wa'anda suke yada alfasha a cikin masu imani, su Ado Gwanja kenan. Allah ya ce lahum azabun alim, a gare su akwai azaba mai girma fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, sannan kuma ranar gobe kiyama ma Allah zai musu azaba. Saboda yana ɗaya daga cikin yada alfahasha a cikin masu imani shine me? Shine kiɗe-kiɗe da rawe-rawe. Ko yanzu mota ka shiga, kan ka ji masu motoci, kan ka ji mai mota ɗaya kunna waƙa, zai ka ji mutane guda 10 sun kunna waƙa. Wannan shine abubuwan da yake faruwa. Saboda haka abubuwan da wannan Ado Gwanja da sauran mawaƙa da sauran suke fita ya sun fi malaman addini mabiya, sun fi malam. Dama wannan duniya haka take. Dama 'yan iskan sun fi yawa, 'yan kaɗan ɗin Allah ya ce wallahi tallahi su ne.